Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda ku sani. Darasinmu na yau na ƙara dawowa akan yadda za ka yi kiran waya kyauta da wayarka ta Android. Abin da ya sa muka yi za mu yi amfani da wannan hanya mu koyar da kiran waya kyauta ba komai ba ne illa muna da mutane waɗanda suke Libya, Algeria, Niger, Cotonou, Cote d'Ivoire, waye ƙasashe dai daban-daban, zaka tarar mutane sun tafi gurare daban-daban. To akwai abin da ake cewa Voice over Internet Protocol, VoIP kenan. A bayan dai da suka tafi wurare daban-daban a ƙasashen duniya, suna so za su dinga kiran iyalansu daga can su kira su zuwa gida. Zaka ga to akwai tsada. To amma wannan hanyar da zan nuna, ko da a ce za ka yi amfani da wannan abin, za ka ga ka rage sauƙi wajen biyan kashe kuɗi na kiran waya. Sannan kuma bayan nan, yawanci Voice over Internet Protocol suna farawa ne daga kan misali $10, kimanin kusan 3,000 da wajen 600 ko kuma 4,000 zan ce naira, kafin ka iya siya ka yi wannan kira. To amma darasin nan nawa zan nuna muku manhaja wadda za ta nuna maka yadda zaka dinka kiran wayan nan kyauta ba tare da ka saka ko sisi akan wayarka ba, amma ta amfani da Voice over Internet Protocol, VoIP kenan. To amma kafin nan muka akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna mishi, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina kuwa fatan alheri, ku biyo mu ku sha kallo. Sannan ku sani kan cewa bidiyon nan da nake koyarwa, ina so mutane su dinga bi daki daki, kada mutum ya dinga tsallakewa, ya bi daidai yadda muke duk abin da muka yi kai, saboda idan ka dinga tariye bidiyon, misali ka dinga yin sauri wajen koya, zaka ga baka fahimci komai ba. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace, zan nuna muku yadda za ka yi kiran waya kyauta da kowane layi kuma a ko ina kake a faɗin duniya. Ko mutum yana ƙasarka ko baya ƙasarka ko ma wane ne, za ka iya kiransa da wannan hanya da zan koyar da ku. Kowane layi yake amfani da shi, za ka iya amfani da shi ka kira mutum, ku magana, ku yi duk abin da ake yi. Kamar yadda na faɗa a baya, wannan manhajojin zan nuna muku, zan yi amfani da wasu manhaja ne guda biyu, wanda idan a ce za ka yi amfani da kuɗinka ka siya, sai ka saka wajen $10, kimanin naira 4,600 kenan kuɗin Najeriya a yanzu yanda dala take. Kaga kuma ba kowa ba ne yake da kuɗi da zai iya yin wannan abin. To wannan hanya za ta nuna maka yadda za ka kira kyauta da kowane layi a ko ina kuma kake a faɗin duniya. Kamar mutanen da suke ce min suna Libya, wani lokacin ba sa ganin application. To wannan application ɗin ko ina yana yi, ba sai babu wata ƙasa da za a ce wannan application ɗin baya yi. To abu na farko da za mu fara yi, sai mu shiga cikin Play Store. Da application guda biyu za manhaja kenan guda biyu za mu yi amfani. Sai ka shiga cikin Play Store kamar haka. Kana shiga cikin Play Store, sai ka zo gurin searching ɗin nan. Manhaja ta farko da za mu fara ɗaukowa ita ce Talk You. Talk You. Kana yin haka sai kai searching. Zan saka muku link ɗinta a description, ko da a ce baka gani ba sai kai searching. Na taɓa koyar da bidiyo irin wannan, to duba da gyare-gyare da na gani a wancan bidiyon, shi yasa na ƙara yin sa don na nuna wa waɗanda ba su gani ba, wasu ba su ga bidiyon nan ba. Sannan kuma gyare-gyaren da na gani da wasu 'yan kuskure-kuskure da na yi a wancan bidiyon, shi yasa na ƙara dawo da wannan bidiyo, saboda lokacin ina sabon yin bidiyo a YouTube akan irin wayannan lamura, wajen wata 7 kenan zuwa wata 6 na yi wannan bidiyo. Za a yi amfani da manhajoji guda biyu. To abu na farko, wannan manhaja ta farko, sai ka zo ka ɗauko TalkU. Idan ka duba ka ga review ɗinta, mutum 308,000 ne suka yi review ɗinta, star 4.4, sannan 34 MB ce, ba ta da nauyi. Sannan kuma ɗan shekara 3 abin da ya sama shi zai yi downloading wannan manhaja. Sannan mutum miliyan 10 abin da suka yi sama sun yi downloading wannan manhaja. Ta haka za ka gane ta, ga wannan ɗinta. To ko da a ce ka neme ta baka gani ba, baka ganta a description, baka ganta ba, zan sa muku link ɗinta a description, saboda wasu da suke Libya suna ce min ba su ga application ba. To wannan application ɗin zai yi muku a ko ina. Abin da ya sa wani lokacin ba kwa ganin application a ƙasashen ku, saboda akwai wasu restriction, wasu application ɗin ba a ba su dama a wasu ƙasashen su dinka yi. To yanzu me za mu zo mu yi? Sai mu danna install. Muna danna install, wannan application ɗin a ko ina a faɗin duniya yana yi. Application guda biyu za mu yi amfani da su, ma'ana manhajoji guda biyu. Yanzu bari mu jira mu yi downloading. Abin da yasa kuke gani ina muku downloading a gaban ku ba komai ba ne, saboda ba ma son komai a ce wani ya ce ya gwada bai yi ba. To shi yasa muke yin komai a gaban ku yanda ba za a bar kowa a baya ba. Sannan kuma ina fatan zaka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, kar ka tsallake ko ina. Idan baka tsallake ko ina ba, ina maka idan baka tsallake ko ina ba, na tabbata duk abin da na yi a nan zai yi maka. Kawai ka kalla, kar ka gaggawa. Idan ka kalla daga yau, idan mutane kamar mutanen da suke ƙasashen waje za su iya kiran yan uwansu a ƙasashe daban-daban a faɗin duniya. Kamar ka tafi daga Najeriya ka tafi wata ƙasa, ko daga Nijar ka tafi wata ƙasa, za ka kira iyalanka a waya. To wannan manhaja za ta baka dama. Kun ga yanzu wannan manhaja ga ta nan, Talk You, ta gama installing. Bari ku gani ta gama sai na nuna muku ita.
Yanzu gashi nan tana installing, tana installing haka. Ku ɗan yi haƙuri. Kun gani, install. Bari nuna muku yadda take. Kun ga yadda manhajar take, bari ku gani. Talk You na yi install, kun ganta nan, ga ta nan. Wannan ita ce Talk You, manhaja ta farko kenan. Sai manhaja ta biyu, sai mu shiga cikin Play Store ita kuma, sai mu dawo baya haka, gurin searching ɗin nan sai mu rubuta Turbo VPN. Abinda ake nufi da VPN, ma'ana Virtual Private Network. Sai ka danna searching Turbo Virtual Private Network. Kun ganta nan mai kamar zomo, ga ta a nan gurin. Idan kuka duba review ɗinta, mutum miliyan 4 ne ma suka yi review ɗinta. To kun ga ana amfani da wannan Turbo VPN ɗin. Abin da yasa za mu yi amfani da Turbo VPN, saboda wasu manhajojin, kamar manhajoji na kiran waya da muke yin amfani da su a wasu ƙasashen, ba sa ba mu damammaki. Dole sai dai misali za ka ga sun ware ƙasashe kamar irin su America, Canada da US, su America, Ingila da su Canada, su suke da dama. Wasu application ɗin zaka ga suna a ƙasashen su. A ƙasashe na Afirka zaka ga baka samun dama. To wannan VPN ɗin za ta mayar da kai ne kamar kana zaune a wayannan ƙasashen da aka ba su dama. Wannan wani kamar bypass ne za mu yi. Kun ga me? Sai ka zo kaga mutum miliyan 4 ne suka yi review ɗinta, sannan 8.4 MB ne nauyinta. Wannan kuma rated 3 plus, ma'ana ɗan shekara 3 abin da ya sama shi zai iya downloading wannan manhaja. Sannan kuma idan ka duba, ga ta nan, mutum miliyan 100 ne suka yi downloading wannan manhaja. To menene abin yi? Abu na farko da zaka yi, sai ka zo sai ka danna install a nan, sai mu installing ɗinta. Ita ma zan sa muku link ɗinta a description, wanda na san ko ina dai ana samun wannan Turbo VPN ɗin, saboda duk manhajojin da zan yi amfani na free call ɗin nan, saboda na san kowa a ina yake, kowa inda yake a faɗin duniya zai so ya amfani da ita. Kun gani me? Mun yi install ɗinta. Kun ga mai kamar zomo. Bari mu koma mu nuna muku ita. Za ku ganta kamar zomo, ga ta nan, kun ganta. To sai me za mu zo mu yi? To abu da za mu fara yi kuma, idan ka yi wannan, sai ka zo sai ka shiga cikin wannan manhaja Talk You. Wannan kenan, ga ta nan, wannan Talk You, sai ka shiga ciki. Kana shiga zai buɗe maka haka. Yana buɗe maka zai buɗe kamar haka. Sai ka zo ga guri, zaka ga ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai ka dinka saka hannunka, sai ka yi gefe haka. Kana yin gefe zaka ga yana wucewa har sai ka zo ɗigon nan na uku, sai ka yi haka da hannunka. Kun gani ya ƙara koma, sai ƙara gefe da hannunka. Kun ga zai nuna maka haka, zai nuna maka "Get started". Abin da ake nufi da "Get started", ma'ana za ka fara. Sai ka danna akan "Get started" kamar za ka yi register. Sai ka danna akan nan gurin, sai ka danna akai. Kana danna za ku ga yana yin haka, yana searching kamar zai cike. Kun ga ya cike, yana cikewa. Kun ga sunan manhajar Talk You, free calls, free number, free text. Kar ku manta manhaja biyu muka ce za a ɗauko. Wannan manhaja ta farko muke yi, ku tuna, ɗaya kuma Turbo VPN ce. Yanzu gamawa muke da wannan ta farkon. Kana yin haka, kar ka tsallake komai a cikin abin da na nuna. In ka gama za ka ga kana yin kiran wayarka kyauta zuwa kowane layi. Sai ka zo sai ka danna akan wannan "Sign up" ɗin nan haka, ma'ana za ka yi rijista. Kun ganin aka rubuta "Allow Talk You to make and manage phone calls", ma'ana kana so ka ba Talk You dama ya yi managing phone calls, ma'ana da kuma kiran waya, ya dinka lamura da suka danganci kiran waya. Sai ka danna allow. Kana sai nan aka ce "Allow Talk You to access photos, media on your device", sai ka ce allow. Kana sakawa allow kamar haka. To kan gani a Najeriya nake. Idan kana misali Niger, Ghana, Libya, kawai direct zai nuna maka alƙasar da kake a nan gurin, saboda abin yana amfani da location. Abin da ake nufi da location, wayarka akwai location a kunne da zai nuna asalin inda kake, sai ya nuno maka ƙasar da kake ciki, sai ka yi rijista da ƙasar da kake ciki. Idan kuma misali kaga bai nuna maka ƙasar ka ba a nan gurin, ko kana Nijar ko wata ƙasa daban, sai ka shi danna akan nan gurin, kan ko ina a nan gurin. Kana danna zai baka dama, sai ka zaɓi ƙasar da kake so ka yi rijista a cikinta. Misali haka, ko kana da layin wata ƙasa, ga irin su Libya. Ina da subscribers da yawa daga Libya, ina muku fatan alheri, na gode sosai. Idan ka yiwo ƙasa, idan kana yi wa ƙasa, kun gani tun da ni a Najeriya nake, in Nijar ne sai ka zaɓa a nan. To amma ni a Najeriya nake, ba sai na sake ƙasa ba, sai in bar shi a jiki. Ina zuwa sai ka zo ƙasan nan gurin, gashi nan gurin, sai ka saka lambar wayarka. Kana saka lambar wayarka zai fara maka abubuwa, za ka fara rijista. Bari saka lambar wayata a nan gurin kamar haka, bari ku gani: 90 77 1 4 4 4 3 5. Za kuma ka iya rijista da email, amma a shawarce gwara kai amfani da lambar waya. Abin da yasa na ce muku haka, idan kai rijista da email sai kuma ka saka lambar waya, kun ga abu biyu kenan, saboda duk mutumin da ka kira lambar wayar ita za ta fito. To amma idan kai rijista da lamba, Zai kasance duk wanda ka kira kawai lambar wayar ka zai gani. To amma a shawarce gwara kai amfani da email akan kai amfani, gwara kai amfani da lambar waya akan kai amfani da email. To tunda kun ga mun saka lambar waya, sai mu zo nan gurin, sai mu danna continue. Kana danna continue, kun gani aka ce "Will send an access code via SMS to 03 plus 23490", ga lambar wayar. Is this correct? Is this your correct number that can receive SMS? Shin wannan lambar taka daidai ce za ta karɓi sako? Sai ka duba ta, eh, daidai ce. Kamar ni na tabbata daidai ce. Idan kuma ba daidai ba ce, sai ka danna wrong number, sai ka duba ka sake abin da ka saka ba daidai ba. Yanzu ni daidai na saka lamba ta. Sun ce za su turo code akan wannan, kamar yadda kuka san ake register WhatsApp. Kawai sai ka zo sai ka danna akan OK. Idan ka danna akan OK, za su turo code akan wannan layin. Yanzu bari mu jira mu gani. Za su turo code akan wannan layin da na rubuta. Kun gani, "An access code has been sent to this, this, this." Kun gani, ga code nan ya fito, 9807. Sai mu zo sai mu rubuta a nan gurin, sai ka sa 9807, 9807. Kun gani, code ya fito. Na saka code din 9807, sai in danna akan nan gurin da aka rubuta continue. Ina danna akan continue, kun ga ya nuna ma haka. Sai ya ce min "Please enter your name on Talk You when you add friends." Kawai sai ka saka, misali yanzu bari in saka Mahadi Tech. Optional ne, zaka iya ga dama, in ka ga dama zaka iya rubuta, in baka ga dama ba ka rubuta ba. Amma mutum da muna koyar da ku, za mu sa muku sunan tashar mu Mahadi Tech. Sai ka zo zaka iya saka hoto in ka ga dama, amma ni yanzu kawai abin buƙata ta a kiran waya, waya ta shigo. Amfanin saka wannan abin shine aka ce "Please enter your name on Talk You when you add friends that this is the information that they will see." Idan ka saka abokinka ko ka saka wani abokinka, idan yana da wannan application din, wannan sunan naka zai gani, zai iya kiran ka shi ma. Sai ka zo ka danna akan nan gurin continue. Kana danna akan continue, zai nuno maka haka. Aka ce "Allow Talk You to access your contact." Sai ka ce ka bada dama ya accessing contact ɗinka, lambobin kan waya, sai ka ce allow. Kun gani, kana yin haka, to me za mu yi? Yana kana yin haka, sai kai minimizing. Kana yin minimizing, sai ka zo ka shiga cikin settings na kan wayarka. Wannan wani abu ne, update yake zuwa. Sai ka zo ka shiga cikin settings akan wayarka, kamar nan gurin, sai ka danna. Kana danna akan settings, kamar yadda kuka gani haka ya buɗe. Sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwo a ƙasa, ga guri da aka rubuta about phone. Kana shiga about phone, sai ka danna akan about phone. Kowa ya san wannan about phone din. Sai ka danna. Abinda za mu yi a nan, za mu je mu shiga cikin developer options ne. Na koyar da bidiyo akan yadda ake shiga, amma yanzu ma zan shiga ciki, zan nuna muku yadda zaka shiga developer options din. Sai ka danna akan about phone din na haka. Kana dannawa akai, za ku ga wannan gurin da aka rubuta build number. Akan build number ɗin nan, iyakan nan gurin za mu kunna developer option. Sai ka zo kan nan gurin, sai ka daddanna, kamar kai dannawa so uku ko so huɗu, za ka ga rubutu ya rubuta ma akai. Ni ina amfani da mouse ne, bari in danna ku gani. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kun gani, ina danna, kun gani me aka ce? "You are now a developer." Idan ka ga wannan, to abu yayi. Sai ka me? Sai ka dawo baya. Kana dawowa baya, sai ka zo ka shiga cikin system. Nan inda kaga system ɗin nan haka, sai ka danna akai, sai ka danna akai. Kana dannawa, kun ga developer options ya buɗe. Sai mu danna akan wannan gurin. Idan baka yi wannan abun ba, ba za ka ga, idan baka yi danna wannan akan gurin build number nan ba, ba za ka ga developer option ya fito ba. Amfanin gurin da muka shiga dan mu kunna wannan developer options din ne. Kun ga me? Sai ka danna akan developer options. Kana dannawa ya buɗe. Sai ka yiwo ƙasa, ka yiwo ƙasa. Akwai guri da za ga apps, ma'ana abubuwa da suka danganci applications kenan. Kun gani apps, kun gani gashi nan. Kun gani apps, aka ce "Don't keep activities, destroy every activity as soon as the user leaves it." Ma'ana ya cire duk wani activity daga zarar wannan wanda ya amfani da manhaja ya fita daga shi, ba zai maka saving komai ba. To zai dinka yi maka a matsayin sabon user ne. Bari mu fara, bari mu kunna ku gani. Za ka gan shi a kashe a kowace. Idan ka kunna developer option, sai ka kunna shi. Idan ka kunna shi, shine zai ba mu damar cin wannan moriyar wannan application da muka ce za mu koyar. Sai ka zo nan developer options din haka, sai ka zo sai ka kunna akan wannan gurin. Za ka gan shi a kashe, sai ka kunna haka. Bari ku gani. Kun ga gashi na kunna, ya zama blue. To yanzu me abin yi? Yanzu abin yi da za mu yi haka, sai mu zo mu ɗauko wannan ɗaya manhajar da muka ɗauko, Turbo VPN. Bari, sorry, waya ta ce take slow. Sai mu zo mu ɗauko Turbo VPN. Kun ga ga Turbo VPN, ga Turbo VPN. Sai mu danna akan Turbo VPN wannan. Kana dannawa akai, bari ku gani, zai buɗe maka haka. Kun gani, a matsayin tap by tapping "I agree". Wannan terms and conditions ne. Idan ka yadda, sai ka danna agree, amma dai ka danna agree din. Kana dannawa zai nuna maka haka. Yana nuna maka haka, ga guri nan, wannan cross ɗin nan sama, sai ka kulle shi. Idan ka kulle, zai maka haka.
Yana yi maka haka, sai ka samu ko ina a cikin nan, sai ka danna, ka sa hannunka ka ɗan danna a ko ina, zai dawo kamar haka. Yana dawowa kamar haka, ga guri nan da wani hoton duniya nan gurin, sai ka danna akai. Kana dannawa, kun gani a haka, sai ka yiwo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta USA New York. Kun ga wannan ma'ana America. Wannan offer iyaka 'yan America suke bawa dama. To ita kuma wannan manhajar za ta kai mu kamar muna America ne. Sai ka danna akan United States ɗin nan, sai mu danna. Kana danna akan OK, gashi nan zai fara connecting, yana tafiya. So muke connecting, saboda idan bai connecting ba, ba za mu cimma abin da muke so mu ba. Za ka ga hoton wannan zoman a ɗan nan gurin, sannan za ka ga mukulli wanda yake nuna abin yayi connecting. Kun ga ya nuna connecting. Yana ma connecting, za ka ga talla ta fito, sai mu kulle. Kun ga me? Ga talla nan, sai mu kulle. Amma me yasa connected? Ma'ana muna yanzu wayar mu tana USA, tana America. Now you can browse, you can go now, go to the browsers or apps you want to unlock. Yanzu za mu unlock wannan application din, sai mu minimizing. Kana yin minimizing, sai ka koma cikin wannan application din Talk You, wannan kenan, gashi nan wannan, sai mu danna akai. Muna dannawa akai, bari me zai yi. Kun gani yana yi mana haka, ya nuna mana mun koma America. Sai ka zo nan gurin da aka rubuta me ɗin nan, dannawa akai, zai nuno maka haka. To already dama nawa na riga na haɗa credit ɗin. To amma me ku zan nuna muku yadda za ku haɗa naku. Sai ka zo kan nan da aka haɗa free credit ɗin nan, sai ka danna akai. Kana dannawa, ka tabbata VPN ɗinka wadda muka yi connecting ta yi connecting. Sai ka jira ka gani wannan abin da zai yi, abin da zan yi. Kaɗan jira, za ka ga yana ta juya, za ga wata akwati ta fito a nan. Haka ake haɗa credit ɗin. Ni na riga na haɗa nawa, to ba sai na ƙara, zan dai nuna muku ne yadda ake harhaɗawa. Yanzu sai mu ɗan jira wannan akwatin tana juyawa, wannan abin yana juyawa, zai kamo mana akwati. Bari za ku gani, za ku ga wata akwati ta fito. Ku ɗan yi haƙuri 'yan mintuna kaɗan, za ku gani zai fito. Ko kallon bidiyo idan kai za ka yi dinga haɗa credit, kun gani za ka sassamu credit da za ka haɗa wa'annan abubuwa. To amma yanzu jira za mu yi mu ga akwatin nan ta fito. Idan ta fito, sai in nuna muku me ake nufi. Yanzu kun ga akwati ta fito. To tana fitowa, kun ga wannan tana irgawa ɗaya, biyu, uku zuwa biyar haka. Ku tsaya ku gani ta gama. Kun ga ta yi haka. Kana yin haka, sai ka danna get. Kana danna akan get, kun gani haka, you have credit da, sai ka danna akan nan. Kana danna akai, sai ka jira. Kun gani sun nuna min you have N1 credit. Kana ƙara yi, kana ƙara yawa. Wani ku idan ku fara za ku iya ganin 0.5, sai ka yi minimizing. Kana yin minimizing, sai ka ƙara dawowa. Haka za ka yi ta yi. Wani lokacin kawai kana dawowa a nan za ka ga get ɗin. To amma idan bai nuna maka get ɗin a nan ba, sai ka ƙara dawowa baya. Kana ƙara dawowa, sai ka ƙara jira. Kun gani ya ƙara nuna mana. To haka za ka yi ta yi. Kun ga ya zama 16. To haka za ka yi ta yi kana ta haɗa credit. Kun gani gashi nan again ta ƙara fitowa, sai ka ƙara danna akai. Kun ga ya zama 16, sai ka ƙara danna akai. Kana ƙara danna, kun ga ya sa mana get. Kana yin haka, za ku gani ya ƙara nuna talla. Kun ga sun ƙara bani. To naku idan kuka yi sabon yi, za ka ga ya nuna maka 0.5 kawai ka samu. Yanzu gashi nan haka, sai ka danna haka. Kana danna, sun bani 0 ɗin nan, sai ka ƙara minimizing. Haka za ka yi ta yi, sai ka ƙara koma cikin application. Kana koma haka, sai ka ƙara dawowa baya. Kana koma baya, kun gani ya ƙara mana credit. To nan ma zai ƙara yi, yana ƙara yi, haka za ka ƙara yi. Bari ku gani ya gama 14. Gani gashi nan yana ta yin ƙasa, yana ta yin ƙasa. To yana ƙara yi, haka za ka ta yi, kai ta yi, za ka kana ta haɗa credit. To farkon yi za ka ga suna baka 0.5, sai ka danna akan get. Kana danna, sai ka zo ka danna akan get. Kana yi, za su ce ma sun ƙara maka. Kun ga sun ƙara maka credit, sai ka ƙara minimizing. Kana ƙara minimizing, sai ka ƙara koma cikin manhajar, cikin application ɗin haka, sai ka jira wannan tallan ya gama. Kun ga yana yin haka, gashi nan zai gama yanzu. Sai ku ɗan yi haƙuri, yanzu zai gama. Haka za ka yi ta yi, kai ta yin minimizing, kai ta yin minimizing, haka za ka yi ta haɗa credit ɗin. Kun gani haka, sai ka kulle. Kun ga haka, sai ka yi minimize. Kana yin minimize, sai ka ƙara koma. Kana ƙara koma a wani, za ka ga kawai kana koma zai nuna maka get ɗin, kamar sababbi za ka ga get. Idan bai nuna maka ba, sai ka ƙara dawowa baya. Kana ƙara dawowa baya, zai nuna maka wannan akwatin a nan gurin. Kun ga ya zama 18. To haka ake yi a ta haɗa wannan credit ɗin. Kana yin minimizing, za ka yi ta gani yana ta fitowa, yana ta fitowa. Wannan shine hanyar samun credit ɗin. Kana yi yanzu, idan za ka yi kiran waya, sai ka dawo baya. Kana dawowa baya, sai ka zo nan gurin, gashi nan haka. Kana yin haka, zai nuna maka haka, sai ka yi haka, sai ka zo make call. Kana yin haka, zai nuna maka ka zaɓi ƙasa, ƙasar ka, wace ƙasa kake amfani da ita. Sai ka zaɓi ƙasar da zaka kira, sai ka sa haka. Sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta lambar mutumin da zaka kira. Wannan yana connecting ne saboda matsalar network, amma za ku gani ba zai nuna maka ka saka lamba. Misali, bari in koma Najeriya, ku gani, ga Najeriya.
Ina saka Najeriya, to za ku gani nan gurin ya nuna mini in saka lambar waya. To haka ake a haɗa duka credit ɗin, sai kai ta kira. Yanzu kun ga ina da credit 18. To haka za ka yi ta yi. Gashi ya ɗauke, kawai sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta lambar waya. Yanzu kun gani da ka zo ka danna a kai haka, kamar haka, ka saka lamba, ya ka zo ka saka misali 80 kaza, ka sassaka lambar waya, sai kawai ka zo ka danna call. Idan kana da credit 7 ne, daga kan credit 7 abin da ya sama za ka yi ta haɗa credit ɗin kana ta kiran waya ba tare da ka saka ko sisi ba, ko kwandala ba za ka saka ba. Wannan shine kiran waya ta voice over internet protocol ba tare da ka biya ko sisi ba. Kuma musamman idan ka ga akwati bata nuna maka ba, sai ka jira zuwa an jima ka ƙara dawowa ka ƙara yi. Ba wani lokacin za ga yana daɗewa kafin ya yi, sai ka bari. Wani lokacin za ka ga idan ya kai yanzu, sai an jima ka dawo. Idan ka gama da na yau, gobe sai ka dawo. Idan gobe ka dawo, za ka yi ta gani yana ta ƙaruwa. Kamar yadda na nuna muku, idan ka shiga nan ɗin, in ka zo ka danna kan free credit, kana danna za ka ga akwati. Idan ka ga akwati bata fito ba, sai ka bari zuwa an jima sai ka ƙara yi. Kana ƙara yi, za ka ga akwatin ta fito, sai ka ci gaba da yi. To idan kai kana ta yi, za ka ta haɗa credit da yanda za ka kira 'yan uwanka da abokan arziki ba tare da ka saka ko sisi ba. Sa muku link ɗin tsohon bidiyon da na yi akan yadda ake kiran waya da kowane layi a description, sai ka je ka gani, sai ka kalli duka guda biyun yanda za ka dinka samun kuɗi da za ka dinka kira. Sannan kuma zai zama na kan cewa kyauta za ka dinka kiran waya daga ko'ina a faɗin duniya. Ga abubuwa da yawa ma, yin game da su waya, duk za su ƙaƙƙara maka credit ɗin wajen kiran waya. Ga su nan haka wanda za ka yi ta ƙara credit ɗin. Duk wayannan abubuwa in ka dudduba, in ka kalli su bidiyo su waye, amma ka tabbata ka yi connecting da Turbo VPN ɗin nan wadda za mu kai kanmu ƙasar America. Kafin ka shiga cikin ma application ɗin, ka tabbata application ɗin ka yi connecting.
Ku ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka canja mun, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina kuwa fatan alheri. Nagode.